Murna har kunne, an buɗe iyakar Legas domin shigo da motoci, gwamnatin tarayya ta yi watsi da tsohon tsari. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa gwamnatin tarayya ta yi na'am da buɗe iyakokin ƙasa domin a riƙa shigo da abubuwan hawa. Sannan kuma wannan dama da aka ba da ta shafi iyakar Seme, 'yan kasuwa za su iya shigo da motoci daga yanzu. Sannan kuma tun a lokacin gwamnatin baya aka aika takarda zuwa FEC, an saurari koken 'yan kasuwa da kwastam. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ganin ƙorafe-ƙorafe sun yi yawa, gwamnatin tarayya ta amince a buɗe wata daga cikin iyakar ƙasar nan da nufin shigo da kaya daga ƙasashen waje. A ranar Alhamis aka samu labari daga Vanguard cewa an ba da umarnin buɗe iyakan nan ta Seme da ke garin Lagos da nufin a shigo da abubuwan hawa. Daraktan tafiye-tafiye da titi a ma'aikatar sufurin tarayya, Ibrahim Musa, ya bayyana cewa za a dawo shigo da motoci da duk wasu abubuwan hawa ta iyakar. Ibrahim Musa ya yi jawabi ne a wajen taron da ƙungiyar ECOWAS ta shirya wa jami'an Najeriya da Benin a sakamakon koke-koken da 'yan kasuwa suke yi. Wato daraktan zirga-zirgar ya shaida wa jami'an ECOWAS da suka ziyarci kan iyakar Seme Kireke cewa ya san lokacin da 'yan kasuwa suka nemi alfarma. Kafin Muhammadu Buhari ya bar mulki, masu kasuwanci a yankin sun roƙi ƙaramar ministar sufuri ta amince a riƙa shigo da kaya ba tare da wani kaidi ba. A cewar Ibrahim Musa, tsohuwar ministar ta umarce su da su rubuta takarda a kan batun kuma su aika wa gwamnati. A ƙarshe aka yi la'akari da buƙatar. Shugaban hukumar kwastam na iyakar, wato Dera Nande, ya shaida cewa kuɗin shigan da suke samu ya ragu da aka haramta shigo da motoci ta iyakokin ƙasa. Dera Nande ya yi bayanin yadda tsohuwar minista ta amshi koke-kokensu, ta kai magana zuwa gaban FEC domin ganin gwamnatin tarayya ta buɗe iyakoki. Tun a lokacin, ma'aikatarta ta sanar da majalisar FEC ta amince da buƙatun da suka gabatar. An rahoto jakadan Birtaniya a Najeriya, wato Richard wato Montgomery, ya ce duniya tana lura da tsare-tsare da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake kawowa lokacin da ya hau kan mulkin Najeriya. Bayan ya zauna da Kashim Shettima a jiya, Montgomery ya ce cire tallafin da kuma gyara tsarin kundin ƙasar waje za su taimaka wajen jawo hannun jari da masu saka hannun jari a Najeriya. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.